بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على سيدنا مولانا محمد هاشم النبي من إمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين لمن هذه إلى يوم الدين. يوم المسلم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ci gaba da Misbahur Rawi. Ina ne aka kwana da aljayyidu ko shine ko? Bismillahir rahmanir rahim. Aljayyidu, hadisi wanda ake sifanta shi da cewa hadisi ne jayyid, wal qawi, da kuma wanda ake lissafa shi ake kiransa qawi. An faɗa a baya cewa hadisi a wato wanda ake karɓarsa iri 10 ne. Akwai wanda ake kira sahihu, akwai hasanu, to kuma aka faɗi jayyid, aka faɗi qawiyu, aka faɗi sabitu da salihu da mujawwadu da hasanu da musbihu. To fitiru zai fitar da ja'a jayyidu wa huwa sahihu wal qawiyyu al ayyidu ila huma ma yartaqi anil hasan wa shakku fi bulughihi sahiha an sai as-sabitu wa salihu wal mujawwad. Hadisin da ake wa lakabi da sabit, da wanda ake kira salihu, da wanda ake kira mujawwad. Zi lisihahi wal hisani tasluhu wa fi ra'ifil li'tibar salihu aw sabitu lada sahihi qad aman aw kulluha bayna sahihi wal hasan. Aljayyidu wal qawi, hadisi da ake sifanta shi da cewa hadisin jayyidu da wanda ake sifanta shi da cewa hadisin qawi. A fitar zai fiti bija a jayyidu, a littafin Sunan Tirmidhi an sifanta wani hadisi da cewa hadisun jayyidun, hadisun jayyidun hasanu fi ɗibbi, wanda wannan ya zo ne a kitabu ɗibbi. A kitabu ɗibbi, wanne ne hadisin da ake wa laƙabi da jayyidu? Wa hawa sahihu, shine hadisin da yake ingatacce a gurin Ibn Salahi da Bulkaini. Suka ce hadisi wanda yake ingantacce shi ke ake sifantawa da cewa hadisin jayyidu wal qawiyyu. Haka nan kuma akan sifanta hadisi da cewa qawiyyu al wanda yake karkarfa. Shi yasa kenan bisa wannan kaulin da sahihu da jayyidu da qawiyyu duk sunaye ne guda uku amma ga abu ɗaya. Hadisi wanda yake sahihi shine dai jayyidu, shine qawiyyu, in ji wasu malaman. Ƙila wasu suka ce huma ma ya taƙi anil hasan, shine hadisin da ya wuce a ce hadisun hasanu wacce kuma bulugin sahiha an, amma kuma kokonto ya bijira akan cewa ya kai a ce hadisun sahihun ko bai kai ba. Amma wannan ƙaunin yana da wani nau'i na rauni. Me yasa? Saboda duk hadisin da yake ya wuce a ce hasanun, to ai ya kai a ce sahihu. Ba wata rutuba da take tsakanin hasanun da sahihu. Duk hadisin da ya kai ya wuce hasanun, to ya kai sahihu. Duk hadisin da ya yi ƙasa daga sahihun, to kai tsaye zai dawo hasanun ne, zai dawo hasanun. Shi yasa wannan kaulin na biyu akan me ake nufi da hasanun da jayyidu da qawiyu yana da rauni. Wancan din ne na farko ya fi abin da Ibn Salahi ya tafi a kai. Sai kuma as-sabitu, hadisin da ake wa lakabi da hadisin sabitu, was-salihu, da wanda ake wa lakabi da cewa hadisin salihu, wal mujawwadu, da wanda ake wa lakabi da cewa hadisin mujawwadu. Zi wayannan sofin guda uku, wato da sabitu da salihu da mujawwadu, tasluhu, ta dace a sifanta ta lissiya ga hadisin da yake ingantacce. Hadisi ingantacce akan sifanta shi da cewa hadisun sabitu. Haka na hadisin da yake ingantacce akan ce hadisun salihu. Haka na hadisi da yake ingantacce akan ce hadisun mujawwadu. Wal hisani, haka nan tasluhu lil hisani, ta dace a sifanta hadisi kyawawa da haka. Hadisi da yake ya kai matsayin a ce hadisun hasanu akan ce hadisun sabitu. Haka nan wanda yake ya kai matsayin a ce hasanu akan ce salihu. Haka nan sai hadisin da yake ya kai matsayin a ce hadisun hasanun, to ana cewa hadisun mujawwadu. Wannan kenan. Wa fi ra'ifin li'tibarin salihu, haka nan ma hadisi rarrauna wanda a iya haɗawa a gwama da wani ya tashi wani. Hadisin da yake rauninsa bai yi muni ba, za a iya haɗawa da wani ya zamo ya samu wani matsayi. Shine hadisin da yake ra'ifi, rarrauna ne amma salihu, ya dace li'tibari ta a haɗa shi da wani don a tashe juna.
Hadisi yakan yi rauni, raunin da ba da wanda za a haɗa shi ya tashi, amma hadisi yakan zama yana da ɗan rauni ɗan kaɗan, wannan an bashi shi kaɗai bai isa a ce za a kafa hujja da shi ba ko za a yi hukunci a kansa da cewa hadisun hasanu, amma in an gwama da wani sai ya zamo ya ba da wannan. Shi yasa ta wani wajen hadisi dangane da sinadinsa kamar a zamanance ne a kwatanta batiri na mota. Kaga batiri na mota takan iya dan mutu kaɗan, wanda in an gwama guda biyu sai su iya tashin mota ko, amma yakan kai ya mutu mutuwar da ko huɗu aka sa ko biyar ba za su iya tasan mota ba. Sai ga ƙarfin wutar da ya zo, current ɗin da ya zo bai isa a ce ya murɗa injin ko ya juya injin ba. To shi ma isnadin hadisi ta wani wajen yana da kama da haka, sai ka ga isnadi ya zo yana da ɗan wani nau'i na rauni, amma da za a haɗa shi da wani sai ya zamo sun tashi. Aw sabitu lada sahihi qad aman, ko kuma hadisin da ake cewa sabitu to sai wanda yake ingantacce. Hadisin duk da bai kai matsayin a ce ingantacce ba ne ba a cewa sabitu, amma wanda yake shi salihun da mujawwadun akan sifanta hadisan ma da ba ingantattu ba, wato wanda suke kyawawa da haka. Aw kulluha baina sahihi wal hasan, kauli na biyu kenan akan wa'annan. Kauli na uku shine cewa hadisin da za a ce sabitu da wanda za a ce salihu da wanda za a ce mujawwadun hadisai ne da yake sun haura a ce kyawawa ne, amma ba su ƙarasa a ce ingantattu ba ne. A baya dai an yi bayani cewa wannan ƙaunin yana da wani nau'i na rauni yawa, saboda hadisi duk wanda bai kai sahihun ba to hasanun ne. Hadisin duk da ya haura a ce hasanun to sahihun ne, za a ce sahihun ne. To alhamdulillah, sai mu kwana nan a tashi alhasanu wal mushbihu ko alhasanu wal mushbihu.